Ya ƙayyade shi. Allah bai da ba mu yi tsawon rai ba, da ba wannan gara ba su duba mu kwashe ta. Saboda haka mutanen Zaria, ku daina bari ana gayyatar shi wasu wajaje, ku kuna ƙyale shi. Akwai hasara babba a cikin haka. Wallahi al'azimi, ina faɗin wannan tun daga ruhi na, ba ma daga zuciya. Allah ya yi mishi albarka matuƙa. Daman kuma ita watan kalimatun tayyibatun ka shajaratin tayyibatin asluha, an ce barewa ba ta gudu dan ta yi rarrafe ko wa far'uha fis sama. Bayan Allah akwai abun mamaki a cikin su, inda bawan Allah Allah ya ɗauke shi sai ya bashi khalifa. Ina nufin in an ce bayan Allah, bayan Allah da ta fuskar manzon Allah, ba bayan Allah ta nasaba ta al'ada. A gidaje da yawa kowa in dai ba a rataye da shehu ba, sai ga an yanke sirri. Dama shehu ya gaya mana wa sirri sarafil hafiqina wa qima shuyukh madaw hatta yahula jaridu. Shehu ya ce ni sirri na ya riga ya na su a cikin kasantattu. Shehu ne da suka gabata, shehu ya ce duk na yi blocking din layukan su wallahi. A dai ce gani sirri na, ina barbarar ruhi irin su Shehu Gibrima, in yi kwai irin su, in kyankyashe su zama ba ɗan tsaki ba, su zama manya-manyan dawisu, kuma wani waliyin ya zo ya motsa ba a yi shi ba. Wajiwa ne za a yi? A ku na lura na gaya muku ku yan tone-tonen asiri ne, ko ba haka ba? Ban iya ba. Saboda haka idan daman tuna Malam Ibrahim na ji an ce shi ne shi kuka fara ba lasu biɗan nan ko? Na ce to wannan an dai yi mugunta, amma malami ne ya kulla. Na san malami ya kulla abu wahala kwancewa da shi. Na san dai etiket ce za a yi ko? Ko ba haka ba? A gane irin su Shehu Malam Yusuf malaman karatu da iri na malaman surutu. To mun dai gode gaskiya da muka haɗu. Kuma wallahi al'azim, akramaka Allah. Ni ba na mudaranci, ina faɗin abin da yake daga cikin raina. A faidar ka ta ɗauka ce, ba ta haye ba ce. Subhanallah. Ana sunu mai kasa al'ada ta bana maulidi mata suna hayaniya ko? Da Allah wa'yancan da suka yi ƙungiyar nan ka kore su daga wajen. Na bayan lasu bi da suka hana mu sakat, dan Allah ka su rufa mana asiri su bar nan wajen. Can baya kar su ja mana musiba. In an yi rani na wajen ba mu aka rena ba, manzon Allah ne aka taɓa. To shi kuma manzon Allah ba a rena shi a zuwa lafiya. Ko dai mu yi shiru ku samo sha'iri kawai ta buga musu su ta rawa su. Shi ne maganin yan hayaniya dama. Ai shi ne ai. Saboda haka yan uwa masu albarka, a Allah ya saka wa Sheikh Malam Yusuf da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan magabatan da suka girki suka dafa irin wannan abinci. Wannan dafa duka ce ta ji komai. Kuma Allah ya ƙara mashi faida.
Amin.
Mun gode da Allah ya sa maulidin ya zama haka ire-iren mu. Muna ji ana fassara diwani sai mu ji cewa ashe mu iya diwani. Kuma daman shi shehu ai ba iya shi. Ba iya shehu, ba iya abun shehu. Abun da duk ake yi amshin shata ne. Kam shehu yana ba mu labari akwai wani da aka yi a Kano. Akwai wani zare da ake sayarwa da shekaru 100 da suka wuce. Ana ce mai dogon zare, mata ne suke yin shi da almazar da ake ce mashi abun saƙa. In an yi sai su kuma masu sai da zaren sai su zo su sassara a wajen mata. Da suna talla suna cewa ga dogon zare da shi ake yin saƙa irin bargo na da gwado. Da shi wannan babawa yana so yi wannan sana'a amma bai da Hausa. To ga kuma Bakano shi ya iya, ka san Bakano akwai Hausa. Da shi ne babawan da ya gade shi ba zai iya talla ba, bai iya cewa ga dogon zare. Sai samu rigar babawa wanda Bahaushe ne da Bakano, sai riƙe shi damƙe shi. Ya aka yi ce wallahi abin da kace haka zan ce. Sai idan Bakano ya ce ga dogon zare, sai ce ni ma aka nan. Kaga ya huta. Duk halittu a cikin halarar manzon Allah, wallahi azim, Shehu Ibrahim ne kaɗai iya tallata dogon zaren. Wallahi kowa ɗan nima aka ne. Yadda Shehu Malami su ya ce, wato kowane baiti lahu ma ba'dahu wa lahu ma qablahu. Kowane baiti na diwani yana ɗauke da abin da zai biyo baya a cikin sauran baitocin, kuma ya goge abin da ya gabace shi wanda aka rubuta a cikin baitocin halittu duka.